Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM haɗin gwiwa da kamfanin Asulfan Habal Company Nigeria Limited masu yin ganyen shayi kala-kala ne suka ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wana Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Gimbiya Nawara take ta kuka tana takaicin irin abubuwan da Suhaila take mata, musamman ma wajen nunawa da ta yi ba ta jin tsoronta kuma ba ta bin umarnin da take bata. Inda har mahaifiyarta ta zo ta same ta a cikin wannan yanayi, inda har take gargaɗar ta kan cewa, to wallahi in ba so kike yi mu shiga takun saka da ke ba, ki nemo nutsuwarki. A kullum ke abin da kike so dole shine zaki samu? Kin girma, amma kin yi girman kwabo, to duk masu matan zira ki kina yin wannan abu tamkar mara hankali, to ba soyayya ba ce wannan suke nuna miki, tsabar naka sa miki rayuwa suke yi. Ilimi dai na san kina da shi ta kowane ɓangare, babu wanda baki nisa a cikin sa ba, amma ni har gobe ban ga amfanin sa a tattare da ke ba. Dama neman duniya kika tsaya, da sai in ce shi kika fi ba muhimmanci, amma alƙur'ani haɗe da manyan littattafai, hadisai kin sauke su, wasu ma har kin haddace su, amma abin haushi abin takaici sai kike yin abu kamar wacce bata taɓa zuwa makaranta ba. To wallahi daga yau in biki sauya rayuwarki ba, kar ki sake ki kuma cewa ni ce mahaifiyarki, ba ruwana da ke. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba.
Ganyen shayin asulfan, ganyen shayi mai daɗi, ganyen shayin asulfan ɗanɗanon sa akwai gamsarwa.
Ɗanladi mai shayi, kai, amma na ci shayin naka ya canza, ga daɗi da gamsarwa.
Ko kaɗan bulele, ai na koma yin amfani da ganyen shayin ABCT na kamfanin Asulfan Herbal Tea. Masu yin ganyen shayin zoɓo, citta da kanumfari da mai ɗanɗanon kankana da ayaba da sauran nau'ikan ganyen shayi da aka yi su daga 'ya'yan itatuwa kamar mai ɗanɗanon mangwaro, goba, strawberry da sauransu.
Lalle ganyen shayin Asulfan ƙarshen magana.
Ina masu shayi, magidanta, ma'aikata, restaurant ko gurin shaƙatawa. Kuna da buƙatar ganyen shayin Asulfan Herbal Tea mai daɗin ɗanɗano da gamsarwa ya kuma sanya muku kuzari a koda yaushe. Ana sayar da ganyen shayin Asulfan Herbal Tea a kasuwanni, shaguna da gurin 'yan tebur. Masu sai ko sari a kira lambar waya 07067525186.
Ganyen shayin asulfan, ganyen shayi mai daɗi, ganyen shayin asulfan ɗanɗanon sa akwai gamsarwa.
To madalla, ta kalli uwar tata a yanayi na rashin hayyaci, bilhaƙi daga fuskar ta har zuciyarta take wannan magana. Haba, sai ta rushe da kuka tana riƙo ƙafafuwan uwar, tana cewa ki yafe min umma, na tuba, ba zan sake ba, wallahi na bi ki na bi Allah, ba zan sake ɓata miki rai ba, ki dube ni da idon rahama. In kika ce na barki umma, wa zan kama? Kar ki min irin wannan hukuncin, abin ai sai min yawa. Allah na daina komai, zan dawo kamar kowa, zaki farin ciki tamkar yadda kowace uwa take yi. Kuka ci ƙarfinta, ta kasa ƙara cewa komai. Tsakanin Ubangiji da bawansa sai shi mai saka soyayya cikin zuciyar bayansa. Zuciyar uwar ta ta sanyi, ta kuma ji tausayin ƴar tata. Ta shiga share mata hawaye tana cewa yi shiru ki bar kukan haka. Allah ya miki albarka, amma dan Allah ina son ki cire yarinyar mutane daga ranki. In kin ga baki samu nasarar cinye wannan gasa ba, sai ki fawwala wa Allah Maɗaukaki. Dama can sa'ar Allah ya karɓe ta daga hannunki tun da dama ba wayanki ba ne ba. Ko dabara irin taki ta sa Ubangiji yake baki ikon lashe wannan gasa. Dama ita sa yau gare ka ne gobe ga ɗan uwanka. A kullum kuma Allah yana sake sabunta halittarsa. Kar ki ce aike kina da kyau, kina da farin jini, kina da hazaƙa da ilimi, Kowanne Allah ya baki dama a kansa, a'a, Ubangiji yana nan da ire-iren ku sama da ba iyaka. Kuma a kullum wasu yake yowa, yawwa ina fatan kin fahimce ni, kuma za ki amfani da abin da na ce miki. Ki ɗauka ke ɗin ba kowa bace ba, face ‘'yar Adam kamar kowa, yanzu maza ɗaga ni, ki je ki wanke idanuwanki. Mai martaba na kiranki, dan shi ya turo ni ma in kiranki, yana son yin magana da ke akan taron naku na gobe. Ta ɗan turo baki gaba ta ce, to Umma, maganar Mashakur fa, na faɗa miki yanzu ko kallo na baya yi saboda ita. Ummu, dan Allah ki wani abu a kai. Dariya ta kufce mata ta ce, yau ni Nawara kina so na yi me akan wannan matsalar? Sai in ce, wannan kuma alhakin wasu ne yake binki. Daga ina ne ba a zo neman aurenki ba a faɗin duniyar nan, amma duk wanda ya nuna yana son ki sai kin kushe shi dan kin samu ɗaurin gindin mai martaba. Ya ce sai kin zaɓi wanda ya miki tukunna zai aurar da ki. Har ƴan uwanki sai da suka ji haushin furucinsa tunda su ba su san zaɓar miji ba. Duk yarinyar da kika gani an aurar da ita a gidan nan ba ta sanin mijinta sai an kai ta ɗakinta. Amma ke saboda kin ji ya ce ya barki har lokacin da zaki kawo mijin da kanki shine kike yin iya shegenki. To amma yanzu ai kin ga ikon Allah tunda ya ɗora miki san abin da shi kuma bai damu da ke ba. Dan haka ni ba ni da wata mafita akan wannan sai dai addu'a. Zan taya ki da ita kawai. In mijinki ne Mashkur, Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Ta ce amin Ummu. Addu'ar ki ta faranta min rai. Sai dai bata bani ƙwarin gwiwa ba akan yadda zan raba zuciyarsa da duk wata ƴa mace, kuma ina roƙonki da ki koya min yadda zan makantar da idanuwan Mashkur ga kallon kowace mace in ba ni ba. Ummu ta riƙe baki ta ce, haba ki ji ni da ƴa, ni ma zan koya miki yadda zaki ja hankalin saurayin naki. A ku ƴan mata masu gwalangwaso da ɗaukar ado kin kasa sai ni tsofai tsofai da ni, kin ga kenan na zama uwar banza kenan. To ki fita daga idanuna na rufe, na dai faɗa miki. Ta yi dariya ta ce, haba Ummu, abin ai bai kai ga haka ba. Ki yi haƙuri in ranki ya ɓaci, dama ba wani abu ya sa ne miki wannan maganar ba, illa da naga har yanzu babu ta biyan ki a gurin mai martaba. Ga kike ce dai ta huɗa tsakanin matansa, amma kin shallaki kowa a cikin gidan nan, in dai a gurinsa ne. A tunanina ko dan ke ɗin kyakkyawa ce ta gasken gaske yasa hakan? Tun kafin ta kai ayar abin da take niyyar faɗa, Ummu ta yo kanta da mari, da hanzari ta miƙe ta waje tana dariya. Ummu ta ce, to, wato dai kakarki kike son ki mai da ni ko Nawara? A can ɗaya ɓangaren kuma misalin ƙarfe 8 na dare, Fad ya sauka a Misra, gida ya sake rintsaɗewa da murna. Ni kuwa wannan rana na fi kowa farin ciki da ganinsa, na rasa inda zan sa shi dan ɗoki. Shi kuwa Fahad duk inda ta gifta sai ya bi gurin da kallo. Suhailarsa ta yi wani irin sauyawa, girmanta da irin kyawunta ya shallake dukkan tunaninsa. Na gabatar masa da komai sannan na zauna don mu gaisa. Ya kalle ni idan sa ɗauke da saƙonni da dama a ciki. Na sunkuyar da kaina ina murmushi na ce, Ankul, irin wannan kallo haka, ai sai na tsargu. Ya kabaro mutanen Najeriya? Na ɗago domin jin amsar tambayar da na yi masa. Idanuwansa na kaina kamar ma ya tafi wata duniyar wacce ba a ita muke ba. Cikin shirin yin mugunta, na ɗauko gwangwanin lemo mai sanyi na aza masa a hannu. Ya ko firgita, ya dawo cikin hayyacinsa, ai kan muka kwashe da dariya. Shi kan Fahad, dariyar tasa ma ta fi kama da yaƙi. Duk lokacin da ya ido biyu da Suhaila komai ya kwance masa. Tabbas, zuciyarsa tana son dawo masa da hannun agogo baya, zuciyarsa a tsinke yana dubana. Na yi wani fari da idanuwa na ce, ya aka yi ne ankul? So kake antina ta ci tararka? Kawai so kake ka ce na tura ka duniyar da ba ta mutane ba? Ya ɗage gira yana duba na ƙasa-ƙasa, ya ce, Suhaila, kin fa firgita ni da yawa. Anya kuwa karatu kika zo yi Misira? Na yi murmushi cikin zolaya na ce, kawai ina fita yawon shan iska ne duk iya kwanakin da na kwasa. Shi ma dai murmushin ya ce, baya ga shan iska ma Suhaila, har da zuwa guraren gyaran fata da ƙara girma ko? Haka dai hirar tamu ta tafi, kowanne yana son nuna wa ɗan uwansa irin kewar da yayi. Ba mu rabu ba sai wajen 11 na dare, lokacin da na koma ɗakin mutune suna Saiba da Safiya sun yi bacci, in ka cire Muwadda wadda take ta faman waya da Kamal. Wanka kawai na yau, na nemi wajen kwanciya cikin tsabagen tsokana Muwadda ta zare wayar kunnanta tana ce min, au, iyayen soyayya, sai yanzu aka taso? Na ja tsaki na mai da kaina na kwanta. Har bacci ya fara ɗauka ta na ji saukar duka ta ce, ke tashi, tsokanar ki kin san abin da ta ja min? Nan ta dinga bani labarin yadda suka da Kamal. Muka yi ta dariya har dariya mu ta tada su Saiba da Safiya. Ƙarfe 7 na safe da duk kowa ya shiga hada-hadar shirye-shirye.
Ni kan ban motsa ba sai wajen ƙarfe 9, kasancewar ina fashin sallah. Taron da za a fara shine misalin ƙarfe 12 na rana, don haka komai muke gudanar da shi a tsanaki. 10 na yi Alhajin Kano na dira, mutum mai matuƙar muhimmanci a rayuwata. Cikin murnar ganinsa muka zube muna gaishe shi, ya amsa haɗe da nuna zallar farin ciki a fuskarsa. Ya shiga jero mana addu'a da sanya albarka akan cika masa burinsa da muka yi. Wajen misalin ƙarfe 11, tuni ‘'yan matan gidan sun kammala komai, ni kuwa a lokacin wanka kawai ya rage min. Fad ya shigo da sauri yana neman Nusaiba. Ya same ta tana ƙoƙarin fitowa daga sashen Hajiya, ya ce, "Ina Sahaila? Allah ya sa dai bata shirya ba." Ta ce, "Yanzu nan dai ta shiga wanka." Ya ce, "Yauwa." Yana mai miƙa mata wata leda, sai ta shirya da wannan. Nusaiba ta karɓa, shi kuma ya juya ya fice, ta ƙarasa ɗakin da suke kwana ta tarar da Safiya da Muwadda duk suka bi ta da kallo. Safiya ta ce, "Wannan kuma daga ina?" Nusaiba ta ce, "Saƙo ne daga Ankul, ya ce don Allah ta shirya da waɗannan kayan." Muwadda ta karɓa ta ce, "A haba, ya san ku yau wace rana ce? Ai ba ko wani irin kaya ake sawa ba, da mun yi tanadin kayanmu na yau." Safiya ta ce, "A'a, bari dai mu ga irin nasa ƙoƙarin, kin san halin masoya, yanzu ta gwale mu ta ce shi ɗin za ta sanya." Suka farke ledar, abubuwa da dama suka zubo, ashe kaya ne da yawa a ciki. Sai ba ta faɗa, su kuwa sun yi shiru, kowa ƙoƙarin farke ledar da ya ɗauka yake. Na fito daga ban ɗaki na shigo cikin ɗakin na bisu da kallo cikin mamaki na ce, "A'a, me wannan kuma? Daga kuma ina?" Safiya ta ce, "Ke dai ƙara so ki bawa idonki abinci." Ledar hannun Safiya sai takalmi da jaka ne hawa uku, kowace akwai Air Force a cikinta, hakanan takalman dukkansu golden da green ne. Ledar hannun Muwaɗɗa ko fashion ɗin yari ne da sarƙa da abin hannu da zobe har da sarƙar ƙafa da tagoshi, aƙalla kala biyar, ita ma kalar golden da kuma green. Sai ta hannun sai ba dangin kayan kwalliya ne tun daga man shafawa, hoda, gazal, jambaki, eyelash, lips, tarkace dai kusan babu iyaka. Sai kuma ledar tafi girma, ita kuwa wata irin doguwar riga ce wacce baka isa ka ce ga da abin da aka yi ta ba. Wani yadi ne mai matuƙar taushi da ƙyalli, gashi tamkar an ƙera ta da ɗanyen gwal, ko ina ka juya ta walƙiya take yi har ƙasa take ja. Komai na jikinta golden ne, sai dai tun daga saman ƙirjin rigar da kuma bayanta duk an yi mata rawul da girin ɗin zare. Shi kansa ɗinkin abin kallo ne, domin rigar hawa uku ce, rafa ce hawa-hawa, sannan akwai mayafin rigar shi kuma kamar alkyabba ce aka ɗora. Duk wani hasashen mai hasashe da zai yi akan wannan riga, to ka ɗauke ta tafi haka, kawai a ƙiyasta ta da farar mace, kuma doguwa saboda zubin rigar tamkar ta 'yan Hindi ce. Amma fa ko su a cikinsu ba kowa ce za ta karɓa ba, sai na iya cewa sai dai Kareena Kapoor, ita ɗin ma dan doguwa ce. Ihu suka sake iya ƙarfinsu suka rungume ni, Nusaiba ta ce, "Wallahi su zaki saka, sun yi bala'in kyau, wannan ma sai an gansu a jikinki." Moɗa ta ce, "Shi ko ina ya samu wannan designer ɗin, wanda tunda nake ban taɓa jin labarin ta ma, balle in ganta da idona ba?" Na yi murmushin jin daɗi na ce, "Wannan kyautar tun jiya ya yi min albishirinta, amma bai nuna min kyautar ta kai girman haka ba, ya ce dai watanni 3 da suka shuɗe, ya wace ‘'yar tafiya ƙasar China. To a can ya gano wani kamfanin ƙera sutura na manyan masu da shi, ƙusoshin gwamnati da kuma sarakai su kaɗai suke wa tufafi, wanda mutum ɗaya zai iya sanyawa a ƙera mashi abinsa, kuma har ya gama yayin abin ba zai ga wani da irinsa ba. To a lokacin kuma shi Uncle yana tare da wani ɗan majalisa na ƙasar China, shi ya gayyace shi wani kamfani domin ƙera wa ‘yarsa wata rigar sanyi mai matuƙar kyau. To shi kuma nan ya gano wannan rigar, ya sa aka yi masa irinta, amma suka ƙi su yi masa, dalili kuwa wata ce ta sa aka yi mata wannan riga. Amma suka ce masa idan yana so a yi wadda tafi wannan ko wacce bata kai ta ba, duk za su iya. Suka faɗa masa kuɗaɗe masu yawa sosai, shi kuma ya ce zai biya. Ammi ta katse hirar lokacin da ta shigo ɗakin, ta bi su da kallo cikin mamaki ta ce, "Lokaci fa yana tafiya, ku hanzarta fitowa." To, muka ce da ita ta juya ta fita. Cikin mintuna 5 zuwa 7 muka shirya, kai subhanallah, babu wacce bata firgita da ganin kyawun da na yi ba, ni kaina da na dubi madubi sai da na ɗauke kaina ganin yadda na sauya kamar ba ni ba. Da sai bata fito da kyamara ta hauyi min hotuna, su Muwadda da Safiya ma haka. Muna fitowa falo, Anti Sira da Anti Nafisa suka saki baki suna sakin halala, suna bi na da kallo, hakanan kowa na cikin falon ya bi ni da kallo shi ma. Ammi ta taso ta kamo ni tana faɗin, "Da kyau ‘'yar nan, ki sa ranki a inuwa kamar kin lashe wannan gasa. Irin wannan kyau haka? Ai ko a cikin Larabawa sai an tona wannan ‘'yar tawa."
Ba zan ba da ke gidan kowa ba sai gidan sarauta. Duk falon aka kwashe da dariya, nan take muka fito don tafiya, inda aka ware mota guda mai tsananin kyau da zan shiga. Ammi da Hajiya da sa'an Tisira mota guda suka shiga, dama su Abu da Alhaji tuni sun yi gaba. Haka nan Fahad da Mashkur. Yadda tsarin abin yake tafiya, in dai kina daga cikin waɗanda za a yi gasar da su, to fa ba za ki fito a taron ba. Wani keɓantaccen waje aka ware don ɓoye masu gasar, ba amince wani ya ga wani ba. Don haka kowace aka ware mata wajen da za a zaunar da ita har lokacin da za a yi kira ki, ki nuna ƙwarewarki a gasar. Amma komai da ake yi kina iya ganin sa, domin tsakaninku da wajen ba wani nisa ne da shi ba. Ta gilashi za ki iya hangen komai kamar ana yi a gabanki. Don haka motar da za ki shiga ma a kawo ki gurin ana buƙatar mai baƙin gilashi ce, wacce na waje ba zai iya hango ki ba. Muna cikin tafiya, suna ƙara ƙarfafa min gwiwata da yadda zan aiwatar da komai a nitse, saboda guri ne da dabban jama'a suke zaune. Babu daga inda ba a zo taron ba, kowace ƙasa in dai akwai ɗan ƙasar da zai wakilci wannan ƙasar, to a wannan taro dole ka ga wakilin shugaban ƙasa ko gwamna ko kuma mataimakinsa, duk wanda dai ya samu zuwa. Tunda muka nemi guri muka zauna suka cika ni da surutu akan in taimaka in karɓe kambun nan daga hannun Gimbiya Nawara. Ni kam jin su kawai nake, dan a tawa zuciyar ina ayyana abin da zan yi. Shi kan Fahad bai samu zuwa wajen da wuri ba, saboda yana fitowa da zummar za su tafi shi da Mashkur. AMD ya yi masa waya gashi nan ya sauka da filin jirgi, don haka yana so ya zo ya yi masa jagaba don shi bai taho da kowa ba. In ka cire ƙanwarsa Intisar da ta makale masa da nacin sai ya taho da ita. Fahad yana jin isowar AMD sai ya ji kamar ya rikito masa da rabin duniya a kansa. Shaf ya mance da batun AMD, da lokacin da ya tozali da Suhaila komai ya dawo masa sabo. Bayan da ya iya haka ya faɗa wa Mashkur ya yi gaba zai je taro wani baƙon shi. A haka ya juya ya nufi filin jirgin sama cikin mutuwar jiki da bugawar zuciya. Lokaci-lokaci yana tuƙi yana share ƙwalla gami da gumi. Yana isa filin jirgin sama ya same su a tsaitsaye suna jiran shi, ya ƙirƙiro murmushin tilas mai kama da kuka. A zuciyarsa ya shiga nuna musu murna da zuwansu. Tun a mota Intisar take rawar kan son haɗa ido da Suhaila. Allah Allah kawai take yi su isa. Pat suka shiga hira shi da AMD, nan yake faɗa masa cewa gurin taron kawai za mu wuce, don tuni ma sun kammala a can. Zuciyar AMD fal da wani irin farin ciki da ya jima bai riski kansa a ciki ba. Ya ce wa Fad, ba matsala mu ƙarasa can ɗin. Fad yana jan motar zuciyarsa tana wani wajen, ji yake kamar Allah ya zare ransa a yau ma ya huta. Ganin abin da zai riske shi a yau ɗin. Gashi kwarjinin AMD ya cika masa motar, mutum ne wanda ko ido baka isa ka haɗa da shi ba. Suna ƙarasawa Fad ya shiga neman lambar Nusaiba ko Yusra, dan ya san babu waya a hannun Suhaila, dan ya faɗa masa suna da baƙuwa su zo su ja ta wajensu. Bayan ya samu Nusaiba a waya yake faɗa mata, tace kash, wallahi yaya sun rufe wajen tun ɗazu, a cewar su duk wanda ya wuce lokacin da suka ɗiba sai dai ya tsaya a waje ya yi kallon anan. Dan Allah ka ba ta haƙuri ta zauna nan wajen su Hajiya in mun fito ma haɗu. Bayan ta ajiye wayar na bita da kallo na ce wai ya kai? Ta ce wai baƙuwa kika yi tun daga Najeriya take son ganin ki, shine na yi musu bayani. Baƙuwa? Baƙuwa fa kika ce, kuma wajen wace zo? Ke kawai ki share ta, in kin fita kya ga kowace ce ma. Haka dai lokaci yana tafiya daga can filin, naji sun fara sanarwa za a gabatar da wannan gasa wannan lokaci. Mai sanarwa ya ci gaba da cewa ƙasashe bakwai da su za a gudanar da gasar, akwai wacce ta fito daga ƙasar Saudiyya, wato Aisha Albashir Yasriba Ansari, sai 'yar ƙasar Hindu, wato Murashasha Mumbi, akwai kuma 'yar ƙasar Amurka Gisli Krum, sai 'yar ƙasar China, wato Banjili Aniak, sannan akwai Gimbiya Nawara Hamidul Mu'azzam, sannan muna da 'yar ƙasar Najeriya wato Suhaila SDS. Yadda abin yake kasancewa, kowace yarinya za ta shiga kala uku, biyu baƙuwar shiga, sai a ƙarshe wacce za ki shiga irin ta yarenki, wato yaren ƙasarki. Aka fara gudanar da gasa daga inda muke a ɓoye muna hangen komai, aka soma kiran yarinya ta farko daga ƙasar Amurka, nan ta fito cikin bajinta da yarda da kai, doguwa ce fara irin farin nan na mai kama da zabiya. Ta yi wata irin shaiɗaniyar shiga, wata riga da wani ɓingilallen siket irin nasu na tura ta sa, wanda bai wuce cinyarta ba. Baƙaƙe ne kayan, amma an yi musu adon fuful da zai ba a jikinsu. Haka nan ma takalmin ƙafar ta yake.
Babu wani kwalliya da ta yi, don ko ɗan kunna babu a kunnanta, sai gashin kanta jajir ta ɗaure shi da ribon kalar kayan. Haka ta shiga tana yanga tana juyi. ‘'Yan ƙasarsu da ma waɗanda ta burge suka shiga ihu gami da jinjina mata. Mintuna 3 aka bayar ga duk shiga ukun, haka ta gama tata bajintar ta koma. Safiya ta taɓe baki ta ce, "Wannan ko kaɗan bata yi ba, jita dan Allah wata tsololuwa da ita. Allah in na san haka halitta ta take, babu abin da zai sa na fito cikin bainar jama'a da sunan zaɓen sarauniyar kyau." Anti Nafisa da ke gefe ta dariya ta ce, "Bar kushe wata gata ki a zaune." Duk suka yi kanta, "Haba, haba, haba anti, ai babban gora sai magogin ƙarfe, ai wallahi ko shakku ba ma yi Suhaila za ta cinye wannan gasar. Dama can gimbiya ce ke ka da su, to ita ma ga wacce ta tsara ta komai, dole su matsa su ba ta waje." Hankalinsu ya koma gurin gasar, ganin an kira yarinya ta biyu, yanayin yarinya idan ta kawai zaka kalla ka san 'yar ƙasar China ce, ta yi shigar ta kalar yellow da baki, haka ta ƙawata komai na jikinta. Ita ma fiye da rabin mutanen gurin sun yaba da yanayin shigar tata. Nan ta gama shigar tata ta bar wannan filin gasar. Haka ta uku ta fito ita kuwa daga ƙasar Hindu wato India. Shigar tasu ta usuli ta fara shigowa da ita, blue da yellow ta ƙawata shigar tata. Ta ko kashe jama'a da dama, a haka a haka dai har aka kawo kan zakakurar gasar. Shi kansa mai kiran sunan sai da ya ta wani kuzanta ta game da ƙara fasa mata kai yana faɗin, "Sai gimbiya na ware ‘yar sarki mai dole, kyau iya kyau, gadon kyau, tabbas kyawun ki a jini yake ɗiyar Larabawa, jikar Indiyawa." Yana gama kirarin aka daki wani tambari irin na gidan sarauta. Take aka fara busa algaita. Muwadda ta ce, "’Yan uwa, ga masu abin nan fa, shekara 7 kenan tana lashe wannan gasar."
Ganyen shayin asulfan ganyen shayi mai daɗi, ganyen shayin asulfan ɗanɗanon sa akwai gamsarwa.
Kai, war gida, wannan ganyen shayi da daɗi yake.
Dan ma baka sha wannan ba?
To ɗan ba nan kurɓa in ji yanda yake. Kai, shi ma dai wannan ɗin ba dama. Na kasa tantance ma wanda ya fi daɗi a cikinsu. To shi wancan na farkon ya sunan shi?
ABC Pure Black Tea.
A uwar gida, kin ga mai ɗanɗanon kashuma da mai ɗanɗanon zuma da citta, ke har da ma mai ɗanɗanon mangoro da mai ɗanɗanon strawberry da dai sauransu masu daɗin ɗanɗano da gamsarwa. Ko su ne wanda kamfanin Asulfan suka samar uwar gida?
Ƙwarai kuwa mai gida.
In kuwa haka ne, domin sare ko siyan ɗaiɗai, maza ku garzaya kasuwa Abubakar Rimi da ke Sabon Gari a babban shagon su da ke wajen kasuwa, daura da gidan man AYM Shafa a shago mai lamba 86 ko kuma shagunan su da ke cikin kasuwar Sabon Gari. Haka zalika za ku iya samun su a shagon su da ke gidan Kankara ko kasuwar Kurmi layin Kotu ko kuma a jihar Katsina tashar Gagare. Haka zalika za ku iya samun ganyayyakin shayin kamfanin Asulfan a dukkanin shagunan Islamic Chemist da ma dukkanin gurin da ake sai da kayayyakin shayi a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a kan lambobin waya kamar haka: 07067525186 ko 08130279593.
Ganyen shayin asulfan ɗanɗanon sa akwai gamsarwa.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin kamfanin Asulfan Herbal Company Nigeria Limited masu yin ganyen shayi kala-kala, haɗin gwiwa da gidan rediyon Dala FM waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Bevinize, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Ɗan Subdu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.